Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagorori a cikin al'umma. Inda a yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa cikin kasuwar Ƙofar Ruwa 'Yan Katako domin ganin irin abubuwan da suke gudana da kuma tattaunawa da wasu daga cikin mashahuran 'yan kasuwar, inda ni Baffa Kabara nake jagorantar akalar shirin. Masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Salisu Awwal Tahir, wanda aka yi wa laƙabi da Salisu Ustaz. Matsayina shine na ɗan kasuwa a wannan kasuwa mai albarka, a yanzu kuma mai takarar shugabancin wannan kasuwa.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji ɗan taƙaitaccen tarihinka.
An haife ni a ƙaramar hukumar Kunci, Gari Local Government. Na fara wannan sana'a ne tun daga matakin leburanci, wanda har na zama bafatake a cikinta. Na shiga garuruwa da yawa wajen siyo wannan kayayyaki. Na shiga Ekiti State, Ondo, Oyo, Osun da su Kwara State da makamantansu, waɗanda ba za su ƙirgu ba. Daga nan kuma cikin hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo lokacin da ya zama ni ma na daina fita, sai dai in sa a kawo min.
Duba da yadda ka yi wannan bayani, ka je wa'annan garuruwa. Menene ya ja hankalinka ka shiga ita harkar kasuwanci?
Na abin da ya ja hankali na a harkar kasuwanci, tun matakin farko iyayena abin da suke yi kenan, kuma sun sa mu a kasuwa, suka sa mu makaranta, sun ƙarfafa mana gwiwa mu shiga kasuwa, wanda iyayenmu suna da damar da za su ba mu wani abu mu yi, amma sai suka kawo mu kasuwa, suka sa mu mu fara da leburanci, har Allah ya kaddara aka kai matakan da aka kai, wanda ina leburanci ina karatu a haka har aka kai matakin da ake yanzu.
Masu kallon mu da sauraro za su so su ji menene ƙudure-ƙudurcenka na alkhairi wanda kake da su a cikin wannan kasuwa har tsaya takara.
Na'am, ƙudurce-ƙudurcen mu na alkhairi akan wannan kasuwa shine akwai abubuwa da dama waɗanda wasu za su faɗa a nan, wasu kuma ba lallai su faɗa a nan ba. Misali, kasuwar mu kasuwa ce wadda tabbas tsohuwar kasuwa, wanda duk harkar katako harka ce da daɗɗiya. Akwai waɗanda kakanninmu ma a ciki aka same su suna yi. To duba da harkar sai ta zama tana gudana kamar locally haka, wanda take har yanzu kusan takan tafiya a gargajiyance. To mu muna ganin cewa komai yana buƙatar zamani, muke buƙata mu canja ta zuwa a zamanance.
Kamar yaya?
Yawwa, alhamdulillah. Misali, yanzu kamar a mu nan yanda yawancin kasuwanni suke, akwai matasa da kuma waɗanda manya ne. Asalin ya ake tafiya a tafiyar da kasuwanci daidai da tsarin da gwamnati take so da kuma tsarin da doka take so, wasu da yawa ba su sani ba. Amma manufofinmu shine ita kasuwa ba iya gurin neman kuɗi ba ce kawai. Mu a fahimta irin tamu, guri ne da ya ƙunshi guri na neman ilimi shi karan kanshi. Misali, a matsayina na ɗan kasuwa, akwai buƙatar a ce ba iya in sayo katako in sayar kaɗai na sani ba, in san cewar shi wannan katako in na sai da shi akwai matakan da za a kai, meye haƙƙin gwamnati a ciki, meye haƙƙina a hannun gwamnati, meye haƙƙinta a gurina. Da yawa muna ɗan samun tasgaro ta fuskar hanyar 'yan kasuwa wajen gane waɗannan abubuwa.
To ta yaya za a ganar da su?
Na'am, to alhamdulillah, kamar mu mukan halarci kwasa-kwasai kala-kala.
Wato kana nufin ku dai a ilimance kuke so ku ci gaba da gudanar da abubuwa a cikin
Yauwa, a ilmance muke so a dinga gudanar da komai da komai a cikin waɗannan al'amura. Musamman abin da ya shafi gwamnati. Gwamnati tana da wani tsari, tana iya takardar 1,000, tana buƙatar ka yanki wannan takarda ko da yaushe, daga lokaci zuwa lokaci, yearly, quarterly da sauransu dai. Wannan takardar ta 1,000 tana iya sawa gwamnati sai ta yi ma abin miliyan 100. Rashin wannan takardar ta 1,000 tana iya sawa gwamnati ka rasa wani abu naka wanda ya haura miliyan 100. To da haka akwai buƙatar a ilmantar da 'yan kasuwa akan waɗannan abubuwan, kowa ya san haƙƙin shi, ya san haƙƙin gwamnati a hannu a kan shi ma.
Wato kana nufin su yanzu mutane kana so ka wayar da su kan cewar ita gwamnati tana da haƙƙi a kan su 'yan kasuwa, kuma su ma suna da haƙƙi a To baka ganin su 'yan kasuwar wasu daga ciki ba za su ringa tunanin cewar to ita gwamnatin ba ta yi musu wani abu ba, duba da da kansu suka nemi kuɗin su suke gudanar da irin wayannan kasuwanci, kuma a zo a kawo musu takarda?
Na'am. To wannan tunanin ake so a janye musu. Kuma ba za ka janye wa mutane wani tunani ba sai sun yadda kana tare da su.
To in za a janye musu, kamata a ɗan fara fahimtar da su wani abu tukuna.
Kamar misali, ita gwamnatin ta shigo ta fara fahimtar da su wani abun kafin a zo a kawo musu takarda a ce su siya kaza.
To, abin da ke faruwa, ita gwamnati kullum tana sanarwa, kuma idan baka fahimta ba, sai dai in baka shiga hanyar da zaka fahimta ba. To, da yawa rashin shiga hanyar da za a fahimta shine a ƙa'ida kai da kake nema, kai za ka je ka nema, ba kai za a zo a nema a bawa ba.
Kawo ba.
Yau ba kai za a kawo ba. Kamar ilimi ne, mukan fara daga pre-nursery. Mu lokacin da muka yi ba wannan matakan, ‘ya'yanmu sukan fara daga pre-nursery, primary, har zuwa secondary school, zuwa higher institution. Daga matakai matakai ake fara, ai ba zuwa yake same ka ba. Zuwa kake ka samu malami ka koye shi ko ka kai ɗanka ya koya. To, da haka ni a fahimta irin tawa, ba gwamnati ba ce yake da buƙatar ta jawo sai ta shigo cikin mutane dole. Misali, sai ta shigo cikin mutane dole, gwamnati ita ce wakilci gare ta. Misali, kamar mu idan mun zama shugabanni, muna da yaƙinin za mu zama wasu daga cikin wakilai na gwamnati. Idan za a yi wani abu, mun san za a tattauna da mu, kuma za mu bi hanyoyin da za a tattauna da mu. Mu kuma ta waɗannan hanyoyin za mu tattauna da al'ummar mu Na cikin kasuwa.
na cikin kasuwa.
Za mu nuna musu Yawa, domin wayar da kansu akan dukkan wasu al'amura da suke gudana.
domin wayar da kansu.
Kuma ko ilimi da aka tura mu makaranta ko muka kai kanmu, ai ba mun koye shi ba ne dan karan kanmu kawai. Ko kasuwanci da muke yi, ba muna yi ba ne dan mu kaɗai. Idan yanzu Allah Subhanahu Wataala ya kawo ma ciniki, ai ba kai kaɗai ya kawo ba. Wasu za su ci abinci, lebura zai ci abinci, mai yanka zai ci abinci, mai waye zai ci abinci. Akwai wanda bin kama zai kawai ya tsaya, shi ma abinci zai ci a gurin. To da haka idan Allah ya baka ilimi, ba naka ba ne kai kaɗai ko na 'ya'yanka kawai. Akwai buƙatar ka sanar da waɗanda ya kamata ka sanar da su.
Bayan wannan jawabai da kai na yanda al'umma za su fahimci shi ita kanta harkar mu'amala ma a cikin kasuwa da kuma hakkinka ga gwamnatinka. Yawwa. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani abu ne ya ja ra'ayinka har ka shigo cikin ita wannan harka ta siyasa ta kasuwa.
Abin da ya ja ra'ayina shine ina kallon akwai wasu abubuwa da zan iya ba da gudunmawa wanda wasu daga ciki suka gaza. Shine dalilin da ya sa na shigo cikin wannan harka ta siyasar kasuwa, kuma nake wannan takara domin neman shugabanci. Duk da mu muna addu'a cewar idan Allah ya sa shugabancin zai zame mana maslaha ga mu kanmu, ga addininmu, ga al'ummarmu, ga kasuwarmu, muna addu'ar Allah ya tabbatar mana da shi. Idan zai zama fitina a gare mu, ba ma fatan Allah ya jarabce mu da shi. Abin da muke fata kenan.
To, masu kallon mu da sauraro za su so su ji ƙudurce-ƙudurcenka idan Allah ya tabbatar maka da ita wannan kujera ta shugaban kasuwar nan.
Ƙudurce-ƙudurcen da muke da shi shine kamar yadda na faɗa ma, na farko a wayar da mutane su fahimci su waye su, su fahimci kuma mecece kasuwa. Na biyu shine su yadda da cewar shugabancin shugabanci ne wanda su gane cewar yana da bambanci da zama kara zube, da kuma idan a baya an taɓa mulkar su, su gane cewar akwai bambanci wajen tafiyar da al'amuran.
To, wato kana tunanin za ka kawo ci gaba iri-iri na zamanantar da al'amura.
Insha Allah.
Ita wannan kasuwa, duba da yadda ka jima a cikinta, gashi har kana neman takara.
Na'am.
Za mu so mu ji wani irin ƙalubale take fuskanta.
Ƙalubalen da take fuskanta na farko, kamar yadda kuka shigo, za ku ga akwai wasu ɓangarori wanda ruwa yana bi wanda ba nan ya kamata ya bi ba. Wani lokacin akwai buƙatar a samar da abubuwan da za su canja wa ruwan alƙibla ko kuma su samar mai da inda zai bi kai tsaye.
Me kake ganin ya jawo wannan?
Abin da nake ganin ya jawo wannan, ina ganin akwai sakaci da kuma rashin wayar da mutane akan waɗannan abubuwan.
Daga ina?
Yauwa, mu mun fi zargi daga ɓangaren shugabanci na kasuwa.
Wannan ƙudurce-ƙudurcen shine daga cikin ƙudurce-ƙudurcen da kake da manufa a kansu, ko kuma akwai wasu saura?
Na'am, muna da wasu abubuwa da yawa. Misali, kamar yadda na faɗa, alaƙar mu da gwamnati tana da matuƙar muhimmanci sosai, saboda akwai abubuwan da da muna da alaƙa da gwamnati sosai za mu same su.
Kamar wane irin abu?
Yauwa, kamar ta fuskar waɗannan abubuwan da muke bayani haka, ta ko da layukan da muke da su, wasu guraren ruwa yana bi, dan da alaƙa da gwamnati, gwamnati za ta taimake mu ta wannan ɓangarorin. Akwai ɓangare da za ka ga ta fuskar kasuwanni, wasu ko empowerment ko wasu abubuwa ana iya taimakon 'yan kasuwa da shi.
To, wannan kasuwa ta taɓa ribatar wani abu daga ɓangaren gwamnati ne, kamar empowerment ɗin da kai magana yanzu a kai?
Idan ta taɓa ribata ma, mu ba mu sani ba gaskiya. Maybe abin da ya ja ba mu sani ba, mai yiwuwa rashin Wayar da kan mutane ko kuma faɗa musu wasu abubuwa a buɗe.
To jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji wani irin ƙuduri ne da kai ga su matasan cikin wannan kasuwa.
To ƙudurin mu kan matasa, tunda su ne manyan gobe, ko in ce mu ne manyan gobe. Matashi a kowace tafiya shine jigo na tafiya, domin daga matashi ake zama babba. Kuma duk wani gini da aka yi, matasa yawanci, ko da a tsari na shugabanci na ƙasarmu, duk da ba wai condemning muke yi ba, duk wasu ci gaba da aka samu, waɗanda suka jagorance mu suna da sauran shekaru, kusan waɗannan abubuwan an ɗan fi samun ci gaba daga waɗannan ɓangarorin. Su suka samar da ci gaba, saboda mutum zai amfani da jinin shi da kazar-kazar ɗin shi wajen samar da wasu abubuwa. Da haka mu matasa su ne a gabanmu. Dattawa kuma su ma akwai buƙatar su, domin akwai buƙatar ka taimake su. Akwai ɓangaren da shi kan shi dattijo akwai buƙatar, yana buƙatar taimako.
Kamar wane?
Yawwa, alhamdulillah. Yanzu mu a matsayinmu na matasa akwai abubuwan da muna da saura a rayuwarmu, idan Allah ya mana tsawon rai kenan. Shi kuma dattijo shekarun shi ya ja, wanda duk lokacin da ka samu dattijo a son so na rayuwa, kamata a ce yana zuwa kasuwa ne kawai saboda ya saba da zuwa.
Nan sai wata zirga-zirga ko ya tashi ya wannan ba, in akwai yaro sai ya ci gaba da
Yawwa, nan saboda ya saba zuwa ne, nan abokan shi suke, yana zuwa ne don saboda abokan shi suna nan, ba wai yana zuwa ba ne na dole sai ya samu kuɗi. Kamata ya ce dattijo ya zama neman kuɗin shi ko a kasuwa ya zama irin neman kuɗi ne na mace. Ba tana yi ba ne wajibi na jin cewar sai ta ɗau nauyin kanta dole. Tana yi ne saboda fashion, saboda wani maybe zai iya magance mata wata matsala, amma ba matsalolinta na dole ba. To za mu duba waɗannan ta fuskar dattawanmu, za mu kalli waɗannan abubuwan mu ga me ya kamata mu samar musu, kuma ina ya kamata mu ɗora su a kai.
To wane jan hankali za ka yi da sauran matasa da suke zaune karabuti? Za ga sai ka ga matashi baya wani abu. Yau ka gan shi da waya, gobe ka gan shi da makami, duk dai da sauransu.
Jan hankalin da za mu yi ga matasa shine kowanne mutum ya nemi sana'a. Sana'a kar ka raina ta, daga ƙarama take iya zama babba. Kuma sana'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda dukkanmu nan daga leburanci, daga kaza muka soma har muka kai matakan da muka kai. Misali, ni a ƙarƙashina ko a karan kaina, akwai waɗanda suke ƙarƙashina, waɗanda yara ne tun suna leburanci, suna kaza, suna kaza, suna kaza, tun daga matakin secondary school. Akwai masu digiri waɗanda kuma su suke biya wa kansu Kuɗin makaranta, saboda iyayensu suna da rauni.
kuɗin makaranta.
Wannan sana'ar da suke, idan sun fito a nan suke leburancin su, a nan suke kuma abin da suka yi suke biya wa kansu. Akwai masu digiri, ina da mutum wajen uku waɗanda suke da digiri ta fuskar lafiya. Akwai wanda yana chemistry yake yi, kuma duk su suke ɗaukar nauyin kansu akan waɗannan abubuwa.
Amma duba da yanda ga su sun yi digiri da kake magana, aikin ne ya samuwa ko menene ya jawo?
Fahimta irin tawa, ko da waɗannan da suke yin waɗannan abubuwan, yanzu akwai waɗanda suna da jari nasu na karan kansu, alal aƙalla jari mai ɗan mai yawa, wanda ba duka ba ne babba ma yake da irin shi. To kaga wannan ba za ka ba shi aikin gwamnati ya yi ba. Kuma mu yanzu a mataki irin namu, ‘ya'yanmu kowace irin ƙasa idan muna da dama za mu iya tura su su yi karatu. Amma menene za su yi karatu? Saboda su waye a rayuwa, su waye da wasu abubuwa.
Ba don su
Ba don su nemi aikin gwamnati ba. Yauwa, don dai kasuwancin su zai inganta, silar ilimin su.
Na'am.
Wannan shi
Kana nufin silar shi kasuwanci da yanda mutum zai gudanar da rayuwarsa da ta 'ya'yansa ya fi mutum ya je aikin gwamnati.
Gaskiya ya fi, saboda abin da yasa yanzu shi aikin gwamnati akwai abin da ya kamata ma matasa su fahimta. Ita gwamnati akwai abubuwan da ake dan sauƙaƙa mata wajen nauye-nauye, musamman musamman ɗan kasuwa wanda kake kasuwanci daga leburanci, daga kaza ka kai matakin da ka kai, maybe sai ka zama kana silar wani, gwamnati tana samun wani abu a hannunka, ba wai tana cire ma tax dan kana mata aiki ba. Ita take karɓar haraji a hannunka, maybe take biyan waɗanda suke mata aiki.
Na'am, kaga sakamakon shi kasuwanci ya kasance ma gwamnatin ita ce take da buƙata.
Ita take, yawwa.
Masha Allah. To wane jan hankali za ka yi ga matasanmu wanda suke zaune karabati mu komo baya?
Na'am. To abin da zan ja hankali a gare su shine su koyi sana'a, kuma karatu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A yi ilimi na zamani da na addini, duk yana taimakon al'umma. Mutum ya samu sana'a, kar ya dogara da cewar ko da yaushe kwalin shi zai ɗauka shi ya tafi ofis kaza, ofis kaza, ofis kaza neman aiki. Ya dinga tunanin shi a madadin ya zama mai bautawa kuɗi, ya zama kuɗi ne suke bauta masa.
Misali shine, a madadin a ce kai ne kake nemarwa mutum kuɗi, ka zama wanda kai ake nemarwa. Misali, kamar ni ɗin nan, ba wai alfahari nake ba, wani lokacin sai in sati ban zo kasuwa ba ma.
Sakamakon kafuwa da aka
Yauwa, insha Allahu ina ganin cewar ko ina kasuwa ko bana kasuwa kuma za a gudanar da abin da ya kamata a gudanar. Wanda idan aikin ofis nake yi, akwai abubuwa da yawa ba zan samu ba. Na farko, ba zan sami 'yanci ba. Wannan 'yanci shi kanshi wani abu ne wanda musamman tarbiyya tana da wani abu. Yanzu misali mun samu ko a tarbiyyar gidajen mu an samu wani canji.
Menene saƙonka ga gwamnatin Kano ga matasa?
Na'am, saƙona ga gwamnatin Kano zuwa ga matasa shine nema wa matasa sana'o'i ta hanyoyi daban-daban.
Kamar wane?
Na ta fuskar waɗanda suke 'yan kasuwa, ta fuskar kasuwanni da kamfanoni. Wannan abubuwan za su taimaki matasa sosai ƙwarai da gaske, saboda duk matashin da ya zama yana da sana'ar yin shi, zai wahala ya tunanin wani shaye-shaye.
To ta yaya gwamnatin za ta nema musu? Kamfanin za ta je ko kuma kasuwar za ta je?
Na'am, kamar yanzu mu kamar kasuwar da muke da ita nan 'Yan Katako, akwai kasuwanni makamantan irinta da manyanta da na tsaka tsaki da waɗanda suke ƙasa da ita da waɗanda suke sama da ita. Ba ko da gwamnati ta samar da kamfanoni, ina ganin kamfanoni kaɗai ba za su wadatar da matasan da muke da su a jihar Kano ba wajen fuskar samun abin da za su ci ko kawar da tunaninsu daga wasu muyagun abubuwa.
To wace hanya kake ganin gwamnati
Hanyar da nake ganin gwamnati za ta bi shine haɗin gwiwa tsakaninta da 'yan kasuwa.
Ta yaya?
Yauwa, misali akwai kamar 'yan kasuwan da suke gudanar da kasuwanci, wani lokacin ko ta fuskar shugabancin kasuwanni, gwamnati akwai buƙatar ta dinga kiransu tana zama da su. Idan tana gwamnati ta fi kowa sani, musamman akwai duk lokacin inda za ka gane gwamnati ta fi kowa sani halin da matasa suke ciki shine duk lokacin da wani jagora ko kaza da zai yi rally, a nan za ka gani kuma shi ma yana gani. Wasu abubuwan ina ga ko da 'yan kasuwa za a iya zama da su a hukumance, to muna da yara kaza, wanda ya zama duk wanda za ka haɗa da shi ya zama akwai assurance na cewar akwai yanda ake kawo yaro kasuwa, an san wani naci, an san kaza, an san kaza, an san kaza. Gwamnati duk tana iya samar da irin waɗannan abubuwa, kuma insha Allah muna sa rai za a sa ta fuskar 'yan kasuwa, ta fuskar kasuwa za a samar da ayyuka da kuma kawar da matasa daga tunani mara kyau. Idan gwamnati za ta samar musu da kaso 60 ko kaso 30, in Allah ya ta fuskar kasuwanci ana iya samar musu kaso 90 da wani abu. Saboda me? Saboda ita kasuwa a buɗe take. Ita kuma gwamnati tana da ka'ida, in ta buɗe ofis ko ma'aikata tana da ka'idar mutanen da za ta ɗiba. Ita kuma kasuwa ba ta da ka'ida. Saboda yanzu maybe a nan ɗin akwai waɗanda suna da branches a wasu gurare da yawa bacin nan na cikin kasuwa. Kaga ita kasuwa ba ta da limit, gwamnati ko duk ma'aikatar da aka buɗe tana da ka'idar me za ta ɗauka. Ita kuma kasuwa daga yau har gobe, yanzu da zaka zo gobe zaka tarar da wani sabon ido ana ko sababbin zuwa. To kaga kasuwa ita ce komai. Gwamnati ta haɗa kai da 'yan kasuwa wajen samo da matasa aiki, insha Allah kuma za ta ga nasarori da yawa.
Alhamdulillah, masha.